Chukwuma mee. Oh, oh. Lord, we lift you up. Onye ọma mee, nara ekele m jiri bịa.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 16 cikin wata na tara, watan Satumba cikin shekarar 2021, inda za mu ji fassarar littafin Abincin Yini da Turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau na cewa cika dokar hayayyafa. Cika dokar hayayyafa. Inda aka ba mu karatu yana daga Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 12 zuwa 18. Maimaitawar Shari'a Sura 7 daga aya 12 har zuwa 18. Idan za ku saurari waɗannan farilloli ku kiyaye su, sai Ubangiji Allah ya cika alkawarin da ya rantse wa kakanninku ya kuma kaunace ku. Ubangiji zai kaunace ku, ya sa muku albarka, ya ribabbanya ku, zai sa wa ‘ya'yanku albarka, ya yalwata amfanin gonarku da hatsinku da inabinku da manku da garken shanunku da ‘yan ƙananan garkenku a ƙasar da ya rantse wa kakanninku zai ba ku. Za ku fi kowace al'umma samun albarka, ba za a iske mutum ko mace mara haifuwa cikinku ba, ko a cikin garkenku. Ubangiji zai kiyaye ku daga dukan cuce-cuce, ba zai wahalshe ku ba da mugayen cuce-cuce na Masar, waɗanda kuka sani, amma zai wahal da duk maƙiyanku da waɗannan mugayen cuce-cuce. Sai ku hallaka dukan mutanen da Ubangiji Allahnku ya bashe su a hannunku, kada ku ji tausayinsu, kada kuma ku bauta wa gumakansu, don kada su zama muku tarko. Ya yiwu ku ce a zuciyarku, waɗannan al'umman sun fi mu yawa, ta kaka za mu iya korarsu? Kada ku ji tsoronsu, ku tuna yadda Ubangiji Allahnku ya yi da Fir'auna da dukan Masarawa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi yana daga littafin Yahaya Sura 15 aya 5. Yahaya Sura 15 aya 5 ita ce nasi. Yahaya Sura 15 aya 5 na cewa, ni ne itacen inabi, ku kuwa reshen. Wanda ya zauna a cikina, ni kuma a cikinsa, shi ne mai yin ‘ya'ya da yawa, domin in ba game da ni ba, ba za ku iya yin komi ba. Nasi na daga littafin Yahaya Sura 15 aya 5 ya ce, ni ne itacen inabi, ku kuwa reshen. Wanda ya zauna a cikina, ni kuma a cikinsa, shi ne mai yin ‘ya'ya da yawa, domin in ba game da ni ba, ba za ku iya komi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar duk karatun da aka yi da nasi a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan rana. Kan jawabi ta ce, cika dokar hayayyafa, cika dokar hayayyafa. Wato cikin kowane fanni, yaya za a yi a samu nasara ana hayayyafawa, wato ana samun karuwa ko cin gaba. Bari mu ji sako. Sa'ilin da Ubangiji ya ce, bari mu yi mutum cikin siffarmu da kamaninmu, A cikin Farawa Sura 1 aya 26, Farawa Sura 1 aya 26. To, a lokacin nan fa ba wanda zai yi tunanin menene wannan kalma za ta kunsa, wato mutum, game da mutum da ake so a halitta. Amma ta wurin irin wannan shiri wanda Ubangiji ya ƙudura, wato shirin ruhaniya, za mu ga cewa Ubangiji Allah ya yi mutum, kuma ya sa mutum ya zamanto shi ne zai kasance mai bi da kuma lura da duk harkansa, ko ya yi da kyau ko ya yi mara kyau, Ubangiji ya ba shi wannan zarafi. Domin me? Domin Ubangiji Allah ya sa mutum ya zama alloli, wato ƙaramin Allah, ya sa mutum ya zama alloli. Idan muka duba Zabura Sura 92 aya 6, Zabura Sura 92 aya 6 ya ce, "Na faɗa muku ku alloli ne, cewa dukanku ‘ya'ya ne na Maɗaukaki." Wato ɗan Adam da Ubangiji ya halitta ba wai kawai ɗa ne na Maɗaukaki ba, amma kuma Allah ne da Ubangiji ya halitta. Don haka ya kasance cewa duk wani abin rayuwa Ubangiji Allah ya dankawa ɗan Adam. Za mu ga cewa kafin kasawa a wannan gonar Eden, Ubangiji ya yi komi da komi ya miƙa a hannun mutum. Duk da yanda mutum yake buƙatar abubuwan rayuwa, za mu ga cewa Ubangiji bayan ya ba da zarafin morar wannan, ya kawo gargaɗi ga mutum. Menene wannan gargaɗi? A cikin Matthew Sura 6 aya 33, Matthew Sura 6 aya 33 ya ce, "Amma fa ku nemi mulkin Allah da kuma adalcinsa, sa'ilin nan duk wayansu abubuwa za su biyo baya a madadin ƙari." Kaunataccen Ubangiji, wannan shine moriyar da Ubangiji Allah ya bayar cewa idan aka nemi adalcinsa, aka nemi mulkinsa, to duk wani abin da ake nema zai biyo baya. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba inda muka samu nasi a Yahaya Sura 15 aya 5, Yahaya Sura 15 aya 5, za mu ga cewa nasin nan ta bayyana mana yaya ne za mu yi domin mu ga cewa mun cikata dokar hayayyafa. A sa'alin da Allah ya halicci mutum, za mu ga cewa mutum ya yi rayuwa cikin wannan lambun Eden, kuma za mu ga cewa duk wani abin da mutum yake buƙata cikin jiki, cikin ruhu, mallakar duniya, duk Ubangiji ya bayas ga ɗan Adam, wato ya albarkace mutum da matarsa, wato Adamu da Hawawu kenan. A wannan lokaci za mu ga cewa da ɗan ƙaramin ƙoƙarin aiki sai a ga cewa ana morar ladar aiki fiye da yadda ba sa tsammani ba. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nuna mana cewa idan muna so mu zama masu hayayyafa, wato masu furta ‘ya'ya, to dole ne mu zamanto muna zumunci tare da Allah mai maɗaukaki. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga dokan haifafawa ko kuma furta ‘ya'ya shine mu tabbatar cewa mun maida Yesu Kristi ya zama Ubangijinmu. Wato dole a maya haifuwanmu, a maya haifuwanmu, mu karɓi Yesu ya zama shine Allahnmu. Idan muka duba Roma Sura 3 aya 23, Roma Sura 3 aya 23 ya ce, "Gama duka sun yi zunubi," wato duk Ɗan Adam sun yi zunubi kuma sun rasa ɗaukakar Allah. To, ashe idan duk ɗan Adam ya yi zunubi, ashe yana da kyau a dawo gurin Ubangiji, wato a ɗauki mataki akan wannan zunubi. Hakan nan kuma shine zai kawo ga a karɓi Yesu Kristi, a zamanto an tuba, an zama masu binsa cikin tubar gaskiya. Hakan nan a tuba daga zunubi da kuma dukan rashin adalci. Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 19, Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 19 ya ce, "Amma fa ku tuba, hakan nan kuma idan kuka tuba za a gafarta muku zunubanku, za a share zunubanku, domin zarafi ya zo, lokaci ne na sabuntaka a gaban Ubangiji." Kaunataccen Ubangiji, yanzu lokaci ne domin 'ya'yan Allah su gane wannan tsiri na hayayyafa, wato na furta 'ya'ya. Su gane cewa tsirin nan shine idan aka kasance da ɗan Allah maɗaukaki madawwami. Shi wanda yake shine ainihin itacen inabi na gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, bari mu bar duk wani damuwa ko na abin da za mu samu ko na abin da za mu zama, mu manta da wa'annan, mu mai da hankalinmu wato ga Ubangiji Allah. Mu ga cewa kullayaumi rayuwarmu yana kasancewa domin Allah ne. Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9. Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9 yana cewa, "Gama kun san cewa alheri na Ubangiji Yesu Kristi, ta wurin wannan alherin, ko da yake shi mai wadata ne, mai arziki, amma a madadinmu ya zamanto talaka, wato ya talauce, domin ta wurin talaucinsa mu kuma mu zama masu wadata, wato mu wadatu, mu zama masu arziki." Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9 ne ya faɗi haka. Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga haɗaya na Yesu Kristi a kan giciye, za mu ga cewa mun mori albarku da yawa, wato a yalwace na Ubangiji. Hakan nan kuma mun san cewa albarkan Allah yana sa mu mu wadatu, haka kuma bai ya kawo mana bakin ciki ba. Za mu ga wannan a cikin Karin Magana Sura 10 aya 22. Karin Magana Sura 10 aya 22 ya ce albarkar Ubangiji na wadatarwa, wato yana arzutar da mutum, yana wadatarwa, kuma bai ya kara bakin ciki. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi domin mu mori zama masu haifafawa a cikin sunan Yesu. Amin. Makadaicin aiki, wato inda aka ja hankalinmu a yau, addu'a ce. Addu'a na nan kamar haka: Ya Uba, ina roƙonka ka buɗe idanuna domin in ga tsiri na albarka ta ruhaniya, domin in ga tsiri na albarka ta ruhaniya. Hakan nan kuma in tabbatar na yi na'am da wannan kuma ina bin tafarkin a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka buɗe idanuna in ga tsiri na albarku na ruhaniya domin in yi na'am da su in kuma zama mai bin su a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara muna cin gaba da Luka Sura 19 da kuma Luka Sura 20. Luka Sura 19 da kuma Luka Sura 20. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, muka kuma ji kalmarsa a kan jawabi da ya ce cika dokar Hayayyafa, cika dokar hayayyafa. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu morar dokar hayayyafa. Bayan mun mori dokan kuma mu zama masu hayayyafa, masu furta ‘ya'ya cikin sunan Yesu, cikin jiki, cikin zaman aure, cikin duk wani fannin rayuwa da muke tafiye ciki. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fassara. Wassalam.
I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters.